Magana ya canja gini. Babbar magana da akwai fitina. Babbar rigima akwai magana a ƙasa, sai an hikima tonan su zago a ƙasa. Babbar magana da akwai hadari a sama, kwana da yini zai zuba da ruwa ya gama. Babbar magana, babbar magana.
Hajiya, kuma shi Hassanun ya fuskanci kama shi zai ba zai gudu ya ƙara gaba ba kuwa?
To kai sanarwa zaka je ka kai wa 'yan sanda? Ko kuma gidan rediyo zaka je ka ba da cikiya da sanarwa?
Gaskiya Hajiya, da wannan don wannan ma. Amma gaskiya ba kya tunanin kama shi zai zuwa da hatsari? Saboda duk mutumin da ya fuskanci kama shi ake son yi fa zai yi duk abu mai yiwuwa ya ga cewa ya tsira wajen.
Hassanu kyan wallame ce, ba abin da zai iya maka. Shi magana ma bai ishe shi ba, bare ya cakali faɗa.
Gaskiya to yana baki tabbaci in dai a cikin garin na yake, na baki awa 72 sai na kawo miki shi. Amma fa da sharaɗi za ki min ƙarin kuɗi.
Anya kana so ka yi aikin nan da gaske kuwa?
Hajiya, da ba zan yi aikin ba, ba zan baki dama ki samin kuɗi a cikin account ɗina ba.
Ba kuɗin ce matsalata ba. Gani nake tamkar da ka rabu da ni. Ka je ka yi shawara da wani ka canja ra'ayi.
A'a, babu wanda muka yi shawari da shi. Kawai dai yana ganin duk mutumin da za a iya biyan kuɗi naira miliyan 2 don a nemo shi, ɓarnan da ta yi tana da matuƙar hatsari. Kuma kin san duk lokacin da ya sana neman sa fa zai iya yin duk abu mai yiwuwa ya ga cewa ya tsira daga wajen ba kama shi ba.
Ba za ka gane ba ne. Hassanu ya kwashe min gwalagwalai na maƙudan kuɗi kimanin miliyan 35. Sannan Hassanu ya tafi da motata. Kai, ƙarshe ma Hassanu ya tafi da zuciyata. Amma duk wannan ba su ba ne damuwa na. Shi ɗin nake so in gani.
To gaskiya Hajiya, ina buƙatan ƙari.
Ka je, idan ka kama shi zan maka ƙari. Ai a baya na gaya maka zan iya ninka maka miliyan 2 so 3 in dai na ga Hassanu a gabana.
Nawa za ki ƙara min?
Ba damuwa na ba ne wannan. Kai dai kawai buƙatar maje haji sallah ka kawo min Hassanu, za ka ga alkhairin da zan maka.
Yana da kyau in san nawa za ki ƙara min kafin in je yi aiki.
Kaga, dan Allah malam ka banni. Ka banni in ji da abin da yake damina mana. Ka dame ni da tambayoyi. Idan ka matsa zan nuna maka asalin kalata. Ba na so ka san ko ni wace ce. Ya mun yi magana da kai kana neman ka mun hauka. Oh, saboda baka san ni ba ko? Inda ka san ni baka isa kai mun haka ba.
Shikenan Hajiya, ki haƙuri, zai yi aikin.
Gani nan zuwa har inda kake, ni za ka raina wa hankali? Na tambaye ka yaushe za ka dawo, ka ce min jami'in bai iso ba. Daga ƙarshe ka bani lokaci, ka cinye lokacin har ma ka ƙara. Kana nufin na zo har inda kake? Zan bi Google Map ya kai ni tiryan tiryan har inda kake. Neman kuɗinka bai dame ni ba, ka faɗa min abin da kake samu zan iya ninka maka shi. Ka yi sa'a, na yi baƙuwa yanzu, amma wallahi idan ka ƙara dare za ka ganni har inda kake yanzu. Ke kuma lafiya zuwa babu sanarwa?
Kamawa ta yi, kin san irin zaman da nake yi, kamar wacce take kurkuku, babu sakewa ga tsangwama kamar goyon kishiya.
Wuce mu je.
Babu, dama mun yi maganan a nan. Sato kafa ne, kuma a kowane lokaci zai iya dawowa.
Mu dai shiga.
Amma yana da kyau ai da kika fito ki kira ni a waya. Domin kuwa kin ga yanzu ma da fita zan yi.
Hakuri zaki, Gani nake kowace mace yanda nake cikin tsangwama da gadin gida hakan nan take.
Ai ke kika zaɓi zaman tsangwama da gadin gida.
A'a wallahi, cikin 'yan shekaru biyun nan dai da ya gawurta a kuɗi.
Ke kaɗai za ki yi wa kanki, domin kuwa tun farkon aurenki a haka kike zaune cikin tsangwama.
Hajiya, na zo mai wata shawara ne. Halin rashin mutuncin nan da kika san shi da shi babu abin da ya sauya. Har mari na yayi kafin ya fita, kuma ya alkawarta min cewa zai iya sake ni a kowane lokaci.
To yanzu me kike so na ce miki?
Yaya mutum zai yi zabi damuwa da hannunsa?
Ƙaramar yarinya ce ke da sai an faɗa miki yadda za ki nema wa kanki mafita?
Komai ai kin san akwai shimfiɗa.
Shimfiɗar da na yi miki a baya ma idan bata miki ba za ki iya naɗe ta.
Ban fahimce ki ba.
Akan matsalar ki da mijinki ba zan ƙara baki shawara ba.
Na kashe aure na kenan?
Idan kin mallaki jarin da zai riƙe ki za ki iya yin haka. Idan baki da shi sai ki ga abin da ya ture wa mata gemu ya bai wa maza.
Kashe shi zan yi?
Zunubin ran nawa mijin ma kaɗai ya ishe ni, don haka ba zan baki shawara akan ke ma ki kashe naki mijin ba.
Fatima! Fatima! To wannan ina ta je ne haka? Ni ba ban za ta fita ta je wani wuri ba. Fatima!
Gaskiya yau Hajiya kin kwarkwance mini.
Ai dole ne in kwarkwance miki Hajiya Fati, wa ya gaya miki ana samun jin daɗi cikin kwanciyar hankali? To bari ki ji in faɗa miki, tun da ya fara furta miki kalmar saki ya zama dole ki kau da shi. Idan ko ba haka ba sai ya karya miki dukkan matakun iko na gidanki da ke da 'ya'yanki. Ke kuma ki koma sakwaya zero a gidan gado.
A'a, dole in ɗau mataki.
A'a, kawai ki bari randa mai kasancewa ta kasance ya sallame ki wannan hasken fatan naki ya dishashe sai ki dawo in ɗauke ki aiki a ƙarƙashina.
A hakan ma ba zai yiwu ba insha Allahu. Hajiya, baki ma san wani abu ba.
In dai akan wannan maganan ne bana buƙatar sani.
Shawari na zo mu yi amma ba akan wannan magana ba ne.
To ina jin ki.
Ni kai akwai wanda kika ba wa namban waya na ne?
A'a, ya za a yi in ba da namban wayar ki ga wani? To ai ko zaman kanki kike yi in ba ke kika ba da izini a ba mu wani ba, babu halin a basa.
A daidai lokacin da Alhaji ya cusa min bakin ciki, a lokacin Allah ya kawo min ɗauki.
Ina jin ki. Amma wa ya tura miki wannan saƙon?
Ban san shi ba, ban taɓa ganin shi ba, ban sani ba mutum ne ko aljan.
Amma kin taɓa yin waya da shi?
Eh, na taɓa waya da shi, amma bai gaya min sunansa ba. Shi dai kawai ya ce min wai ya taɓa shiga irin wannan matsala ne, shi yasa a duk lokacin da yake cikin farin ciki yakan tura sako faranta zuciya.
Amman ki bani namban sa.
A'a, baki nambansa kuma? Me za ki yi da shi?
An taɓa tura min irin wannan saƙon a lokacin da ni ma nake cikin matsala, wanda daga baya na nemi in san waye mu yi magana da shi.
A'a, Akwai wanda kike zargi kenan?
Gashi ana kiranki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Me kuma ya faru?
Na shiga uku. Ya dawo gida ne bai same ni ba.
Idan kika isa gida ki tura min da saƙon da hotonsa.
Kin ga tafiyata.
Amma bana tunanin Baharu ya ji irin wayoyin da muke yi da Fati. Amma lallai Baharu ni ma da irin wannan saƙon ya fara jan hankalina. To idan ma ya ji, a ina ya samu nambanta? Amma ni ma da haka muka haɗu da Baharu. Amma zan ga ƙarshen fim ɗin nan.
Ga Hausa bakwai, ga Hausa bakwai, ga Hausa bakwai, magani na sanyin infection na kamfanin Gagarba don Herbal Medicine Center kenan.
Ga Hausa bakwai, magani na sanyin infection na kamfanin Gagarba don Herbal Medicine Center kenan.
Eh, al'umma, ga wani sako albashir muke yi muku babba.
Ga Hausa bakwai.
Maganin larurar infection muka kawo shi, ku karɓa.
Ga Hausa bakwai.
Sunansa ne Hausa bakwai, an yi binciken ilimi babba.
Ga Hausa bakwai.
Maganin toilet infection ne daga kamfanin Gagarba Ɗau.
Ga Hausa bakwai, magani na sanyin infection na kamfanin ga.
Wannan shine Hausa bakwai. Maganin sanyi wato toilet infection da kuma gonorrhea, wanda kamfanin Gagarbadau Herbal Medicine Center suka sarrafa shi domin waraka ga al'umma maza da mata. Hausa bakwai yana maganin ƙaiƙayin jiki, ƙaiƙayin gaba, ƙurajen jiki, fitar farin ruwa da kuma saurin inzali. Yana maganin ɗaukewar sha'awa. Hausa bakwai yana nan a kasuwanni da ke faɗin tarayyar Najeriya da ma wasu sauran ƙasashe a faɗin Afirka. Ku kira lambar wayar da kuka gani a jikin wannan, za ku sadu da Abdulrahman Karami wanda ke Shahuci Plaza number 4, wanda ke kallon mucuwari na asibitin Murtala a birnin jihar Kano da ke tarayyar Najeriya. Ga sauran dilolin namu, akwai Kabiru Rahusa da ke gidan Zanna a kasuwar Rimi. A kasuwar Sabon Gari kuwa akwai Basiru Ɗan Ancau. A kasuwar Kurmi Doro Plaza akwai Aliyu Doro, akwai kuma Doro Islamic Research da ke Gwammaja. Hausa bakwai mafi mishkila.
Daga ina kike don ubanki?
Don ubana fa kace.
Na ce daga ina kika fito?
Daga nan makwabta na fito.
Nan makwabta shine zaki ɗauka mun mota?
Daga gidan kitso na fito.
Na ce ina aka taɓa yin kitso ba tsifa? Ki gaya mun daga ina kika fito, ko kuma daga nan ki wuce gidanku.
Wanda ka karbo ni a hannunsa ya riga da ya mutu. Sai ka nema min wanda zaka mai da ni hannunsa tun da ka gaji da ni.
Ba ni na gaji da ke ba, ke ce kika gaji da kanki, saboda haka ki koma inda kika fito.
Wai me yasa furta kalmar rabuwa ba ta nauyi a bakinka ne? Ko hakan yana nufin butulci ne? To tun sawayenka da datti na ki kowa na ce sai kai. Sai yanzu da azaban gidanka ta azabtar da ni sannan ka ce za ka rabu da ni saboda butulci ko?
Ok, butulci ma nake miki kenan. Lalle gwano baya jin warin jikinsa. To bari in faɗa miki, in baki gaya mun daga inda kika fito ba yau sai kin bar gidan nan.
Ka yi haƙuri. Gidan kitso na fito.
Gidan kitso ba tsifa, a haka za a yi kitson kenan? Na ce a ina aka taɓa yin kitso ba tsifa?
Za a fara min kenan ka kira ni.
Hajjaju.
Sai ka ce wanda kake jira in fito?
Ni ma ina hanya ne. Wala tafi nake dama.
Me yasa kake so mu tafi tare?
Ajiya, ganin nayin da muka je tare sai ki nuna min duk irin wuraren da yake zuwa. Hakan zai sauƙaƙa min wajen fakonsa.
Idan har zan yi haka, me amfanin ɗiban maƙudan kuɗi in baka domin ka je neman shi?
Ajiya, dan kika min haka, ai zai sauƙaƙa min wajen aiki ne.
Babu batun sauƙaƙa aiki, sai dai kawai inda wata manufa da kake so ka cimma.
A'a, ajiya, ni da ban san ki ba, ban taɓa ganin ki ba sai yau. Wace manufa zan cimma a kanki kuma?
Sani na ko taɓa gani na ba shi zai sa ka gagara ha'inta ta ba. Ka sani ba ni da daɗi. Zuciyata kwata-kwata ba imani akan abin da nake so. Bare ka ha'ince ni. Ka sani idan har ka min abin da ba daidai ba, matakin da zan ɗauka zai iya barazana da rayuwarka.
Rayuwata kuma, ajiya? Me ya kawo wannan magana da barazanar rayuwa kuma? Ajiya, duk abun da nake fa ina yi ne don cin gaban rayuwata fa.
Ci gaban rayuwarka shine yin gaskiya akan aikin da na baka.
Gaskiya ajiya, ba zan iya yi ba. Duk abun da zai zama barazana ga rayuwata, ni garan haƙura kawai bar miki aikin ki, ba zan yi ba.
Kai! Dakata, wallahi baka isa ba. Duk mutumin da na ɗora shi akan al'amurana har ya san sirrin rayuwana kaɗan daga ciki, to ya zama maka dole kai min abin da nake so. Da zaran ka ce za ka ajiye aikin nan, wallahi zai iya zama barazana da rayuwarka. Kai da waye a ɗakinka? Na ji kamar waya yana ƙara.
Ok, ina zuwa. Hassan, ya ka bar ƙofar buɗe?
Ina leka ku ne, ina jin maganganun da kuke yi.
Baka yarda da ni ba ne?
Ai yadda tsakanina da kai ya ƙare.
Yanzu duk irin halaccin da na maka, har yanzu baka yarda da ni ba?
Ni ne ban yi wa kaina halacci ba. Shi yasa nake tunanin kai ma za ka saka min da abin da na maka.
Ai ka riga da ka san ni bana magana biyu. Na tabbatar maka da cewa ba za ta kama ka nan ba. Zan iya ƙoƙarin kare kan ga na fita daga nan. Amma fa ka sani da zaran ka fita daga nan, kowa ya ta kansa, ni da kai.
Na gode, ka je ku fita.
Ni kawai gani nake mafa matan nan barazana take, babu abun da za ta yi mini.
Ruma da kake kallo ba da makami za ta tinkare ka ba, ba kuma da hukuma ba. Masafiya ce. Idan ta ga dama, duk wani gaba na jikinka in ta nuna sai ya shanye. Ka bi ta a sannu.
To amma me yasa baka faɗa min ba?
Baka shawarce ni ba ka karɓi kuɗinta. Kaga ba yadda na iya.
To kai me yasa bata hallaka ka ba?
Ka tambaye ta dalili, za ta gaya maka me yasa ba ta hallaka ni ba. Ka je da wuri kar ta ga ka daɗe ta biyo ka.
Mu je ba, Jaju.
Da wa kake waya haka? Naga ka daɗe a ciki.
Daga gida ka kira ni.
Kana da mata ne?
A'a, mahaifiyata ce ta kira ni.
To ai ban ga wayan a hannunka ba. Har kun gama magana da ita kenan? Kar fa ka zama irin yaran nan da ba sa wa iyayensu biyayya. Ko in baka lokaci ne?
A'a, ta gama faɗa min duk abun da za ta gaya min. Mu je kawai.
Wai kai wani irin mutum ne mai shiga sabgan mutane?
Sannan ta ya kai ka san ina cikin matsala ne ka tura min saƙon ta'ajibi?
Faɗuwa ce ta zo daidai da zama, na tura saƙon a lokacin da kike buƙatarsa.
To wai kai me yasa ba za ka ji da damuwanka ba kake shiga damuwan wasu?
Ba ni da damuwa, shi yasa nake kai agaji wa mutane domin su fita daga cikin damuwa.
Kai ne dai mutum na farko. A'a. Kai ne dai mutum na farko da na taɓa ji babban mutum wanda ba shi da damuwa a rayuwa.
Gara da kika ce kin taɓa ji da akan kwata-kwata babu ba.
To ina mai maka alkawari zan zame maka damuwa.
Ba za ki zama mini damuwa ba, sai dai ki zama mini mafita.
In zama maka mafita ko kai ka zama min mafita ba?
To ki sa a ranki kin samu mafita.
To ina so ka tura min hotonka yanzu. Kuma idan zai yiwu ina so in baka dama ka zo gidana.
Gidanki fa kika ce? Kin fa ce mijinki mugun mutum ne kuma yana da kishi.
Eh mana, to idan lalle kana so ka zame min mafita sai ka zo gidana. Domin an jima da ƙarfe 5 jirgin su zai tashi zuwa Turai. To ina so ka turo min hotonka yanzu, kuma idan zai yiwu ina so in baka lokaci ka zo gidana.
To ba na ɗaukan hoto, amma zan iya zuwa gidanki idan kika bani lokaci.
Me yasa baka ɗaukan hoto? Ko baka da gaskiya ne?
Idan na zo gidanki zan gaya miki dalili.
To shikenan, sai ka zo ɗin.
Barin je in dawo yanzu.
Hajiya, da Allah ki dan taimaka mana da ki ɗin ko za mu je mu yi room service.
Na'am.
Za mu ɗan gyare-gyare kafin ki dawo.
A'a. Ai ɗakin mallaki na ne. Ni nake da iko da ɗakin. Don me zaka ce in baka ki? Ba na so. Sai mun dawo.
Eh, duk da haka Hajiya.
Ba zan iya ba da kin ba. Mu je don Allah. Kash. Na yi mantuwa.
Hajiya ne ce ba? Hajiya.
Na'am.
Da kin dan ban makullin sun je da saurin ɗauko miki, na gani kamar zai fi ko?
A'a. Ni duk sabona da mutum. Ba na bari ya zo inda nake idan ba ni na neme shi ba. Kuma sannan saƙon a cikin ɗaki na bari, ba a falo ba. Ba kowa yake shiga inda nake ba. Ya kamata ka san waye ne. Bari in je in ɗauko.
Ga Hausa bakwai, ga Hausa bakwai, ga Hausa bakwai, magani na sanyin infection na kamfanin Gagarba don Herbal Medicine Center kenan.
Ga Hausa bakwai magani na sanyin infection na kamfanin Gagarba don Herbal Medicine Center kenan.
Eh, al'umma ga wani sako albashir muke yi muku babba.
Ga Hausa bakwai.
Maganin larurar infection muka kawo shi ku karɓa.
Ga Hausa bakwai.
Sunansa ne Hausa bakwai, an yi binciken ilimi babba.
Ga Hausa bakwai.
Maganin toilet infection ne daga kamfanin Gagarba Ɗau.
Ga Hausa bakwai magani na sanyin infection na kamfanin Gagarba don Herbal Medicine Center kenan.
Ina maza ina mata, warrakar mu ta zo shi kenan.
Ga Hausa bakwai.
Sanyin ƙashi zai warke ne.
Ga Hausa bakwai.
Ƙaiƙayin jiki zai warke ne.
Ga Hausa bakwai.
Kurajen jiki zai warke ne.
Ga Hausa bakwai.
Sabara tana yin illa ne.
Ga Hausa bakwai.
Ƙaiƙayin idanu sanyin ne.
Ga Hausa bakwai.
Ƙaiƙayin gaba infection ne.
Ga Hausa bakwai.
Zubar farin ruwa zai daina ne.
Ga Hausa bakwai.
Warin gaba shi ma zai daina ne.
Ga Hausa bakwai.
Ɗaukewar sha'awa gawar kanan daga kamfanin Gagarba Ɗau.
Ga Hausa bakwai magani na sanyin infection na kamfanin Gagarba don Herbal Medicine Center kenan.
Wannan shine Hausa bakwai. Maganin sanyi wato toilet infection da kuma gonorrhea wanda kamfanin Gagarba Ɗau Herbal Medicine Center suka sarrafa shi domin waraka ga al'umma maza da mata. Hausa bakwai yana maganin ƙaiƙayin jiki, ƙaiƙayin gaba, ƙurajen jiki, fitar farin ruwa da kuma saurin inzali.
Yana maganin ɗaukewar sha'awa. Hausa Bakwai yana nan a kasuwanni da ke faɗin tarayyar Najeriya da ma wasu sauran ƙasashe a faɗin Afirka. Ku kira lambar wayar da kuka gani a jikin wannan, za ku sadu da Abdulrahman Karami wanda ke Shahuci Plaza number 4, wanda ke kallon mucuwari na asibitin Murtala a birnin jihar Kano da ke tarayyar Najeriya. Ga sauran dilolin namu, akwai Kabiru Rahusa da ke gidan Zanna a kasuwar Rimi. A kasuwar Sabon Gari kuwa akwai Basiru Ɗan Ancau. A kasuwar Kurmi Doro Plaza akwai Aliyu Doro. Akwai kuma Doro Islamic Research da ke Gwammaja. Hausa Bakwai mafi mishkila.
Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Alhaji Umar Gagarabadau. Ni ne mamallakin wannan cibiya ta Gagarabadau wanda ta tanadar muku wancan maganin sanyi mai suna Hausa Bakwai. Hakika maganin yana da matuƙar inganci. Akwai wani ɓangare na daban wanda muke so mu ƙara sanar muku, shine akwai mutumin da za a kalli cewar matar tana fama da rikicin al'ada haka, ciwon mara yau, gobe ciwon mara, jibi ciwon mara. Wannan shine women problem na kamfanin Gagaraba da wanda aka tanada muku. Maganin sikila wata ɗaya muke bayarwa, wato sati 4. In Allah ya so ya yarda, wanda yake duk tsananin sikila, da ikon Allah ya aka yi amfani da wannan maganin, to an rabu da ita kenan. Masha Allah. Wannan kuma shine maganin da ake cewa na toilet infection, wato anguriya, wanda yake cewa full treatment. Mutumin da yake da mace guda uku ko guda biyu, to in Allah ya da wannan shine yake amfani da shi. Idan ko macen guda ɗaya ce, wannan shine ake haɗa mata da shauran wasu magunguna makamantan waɗannan ake haɗa mata, wanda in Allah ya soya da in dai akan batun magana infection ne, to insha Allah ita ma tana yin amfani da shi za ta samu waraka da ikon Allah. In dai batun maganar sihiri ne, ko rariyar hannu, ko lalacewar harka, ko an haɗa ka da mayu, ko an haɗa ka da shedanu, ko ka haɗu da matsalar ƙungiyar asiri, ka daure ka zo in baka wannan maganin Aljazair na kamfanin Gagara Badau. Akwai mutumin da zaka je yana cewa yana fama da ciwon siga. Wannan maganin shine full treatment nashi da shauran mahaɗansa, na wata 3 ne ake bayarwa. Akwai mutumin da yake fama da sanyin ƙashi. Dukkan mutumin da yake fama da wannan sanyin, in ka shekara 10 a kwance, to ka zo in baka wannan maganin Aljazair na kamfanin Gagara Badau. Bangaren ciwon hanta, wannan shine wanda ake bayarwa insha Allahu, mai saka yalan idanu, mai sa kumburin ciki, ko mai sa mutuwan jiki, ko tariɓe, in Allah ya yarda sati 2 muke ba da shi. Akwai wanda yake fama da ulcer, ko mai tsinka hanji, ko kuma mai riɓar da hanji, ko kuma mai saka mutuwar jiki, ko ciwon baya, ko ciwon wuya. To wannan ko appendix ne, to idan kai amfani da wannan maganin ka gan shi, to insha Allahu kun yi ban kwana da shi har abadan abaduna. Wannan shine gadagi. Dukkan mutumin da yake fama da saurin inzali, ko kuma rashin ƙarfin sha'awa, ko kuma rashin kaurin abin da tsayinsa da faɗinsa, in Allah ya yarda idan kai amfani da wannan maganin abubuwa za su warware. Ga dukkan mutumin da yake da buƙatar maganinmu, ga lambobinmu nan a akwatin talabishin, ya ɗauka ya kirawo mu domin haɗuwa da dakta. Ma'ana ni kenan, a ko'ina yake zai same ni, kuma a ko'ina yake a faɗin duniya zan aika masa da maganinsa insha Allah.
Babbar magana, babbar magana, ya canja gini.